Wanda zai wa shegantaka da wulakanci sai Allah. Haka ɗan adam yake. Ka san mutum in ya samu digiri, amma fa na jahilci, a daidai lokacin da kake gaya masa Allah bai san kaza, to wani lokacin sai ya zo gaban ka ma yana yi, ji yake kai ne Allah.
Zan ya ɓata ma dai.
To wannan fa ya samu digiri.
Lalle ka.
Kuma fa za ka iya samun haka.
Sosai.
In ka ce kaza ba kyau, wata ran sai an zo gaban ka ma a yi, shi zato yake kai ne Allah. To ai ka zauna inda kake ma, Allah ya sani, ko ƙarƙashin gadon tsohuwar ka kake kai abu. To su kuma haka suke, su ba da haushi ne su ce an zo an yi. Yi abin da za ka yi.
Izgilanci.
A'a, ai mai littafin zai yi kuma babu shakka.
Insha Allah.
To suna yin wannan shirka, da sun samu lafiya sai su koma faɗa da Allah ne, yakfuru bima atainahu, dan su riƙa kafircewa abin nan da aka ba su. Ai littafin na Allah shi ya ce kar ka yi.
Haka.
To a lokacin kuma ya zama amma allura kace a lokacin za ka yi, to ina ruwanmu? Allah ya ce fatamatta'u, ku je ku ji daɗin, ku hole, ku yi abin da rai ke so, fa sawfa ta'lamuna, za ku gane ba ku da hankali.
Lalle.
Kuma wa yaj'aluna lima
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
ويجعلون لله
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban, suna keɓewa wani abu wanda ba su san amfaninsa ba, su keɓe masa wani rabo na musamman. Yanzu aka samu rashin sa'a, mutum yana cefane da kyar, sabulun wanki da kyar, na wanka da kyar. Idan ƙahon kare bikin ɗansa ko ‘yarsa ya kusa, to sai ya asusun kuma DJ.
Subhanallah.
To yanzu dan Allah, mutumin da bai tausaya wa kansa ba, kai ina zaka tausaya masa?
Gaskiya ne.
Ni ina ganin mutumin da ya kasa tausaya wa kansa, ka ji da abin da kake fama da shi na rayuwa, in auren ne, yi wa ‘yarka da sirikinka abin da za su samu kwanciyar hankali mana, ko na wata 2, amma ka zo ka rushe shi a rana ɗaya.
Gaskiya. Subhanallah.
An keɓe wa shaiɗan nashi rabon.
Subhanallah.
Shi yasa Allah ya ce tallahi, shi Allah, kamar ka ce ni wane, Allah ya ce ni Allah, latus'alunna, na ba ku tabbaci zan tuhume ku, amma kuntum taftaruna, akan abin da kuke kirkira wa Allah na ƙarya. Wa yaj'aluna lillahi, suna jingina wa Allah albanati, ‘ya'ya mata. Ka san wani gurin sai su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne.
Are kuwa.
Subhanahu, kirari ya dace da Allah, ya fi ƙarfin ya zama yana da ɗa. Ka ga mai cewa Allah yana da ɗa, ba ka gama mai karatu ba sai ka zazzagi uwarsa da ubansa. Mu a littafinmu, a addininmu, Allah bai da ɗa. Mai neman ɗa gajiyayye ne, ƙasashe ne, saboda kan bayansa ta lalace.
Haka.
Shikenan, an gama.
An gama.
Walahum ma yashtahun, su ne da abin da suke da buƙata.
Lalle.
Amma Allah bai da buƙatar ɗa.
Lalle.
To ga ma kai ɗan adam, a yadda wata aƙidar taka take, ba Allah ba.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Anya. Ashe ni na ga wata ayar daban can. A yi musu ko alahuna amu yadda su fi turabi, haka yake. Ni na tafi lillazina latin, sai ka ji ana da 'ya'ya 10 ko 15, a 10 nan ko 15 har yanzu bai yi hutun yi wa uwarsu ce ba ne ba.
Sun kasa ɗauke masa gobe.
Ko babu isu? Yanzu haka isu sun kai shida, amma gobe sai ya fita kasuwa, kuma duk maza. Ka daina alakanta arzikinka jikin 'ya'yanka, arzikinka naka ne, na 'ya'yanka nasu ne. Kuma wai 'ya'ya nawa kuka gani maza sun kashe iyayensu? Yanzu kun taɓa jin mace kafin ta kashe ubanta sai dai mijin?
A dai kashe
Shi ma kashe mijin laifin uban ne, sakarai. Ba ta so, ya ce ai ni ba a yi wa gidana haka sai kin aure shi. Da ka ji kisan miji, kar ka ɗora kowa laifi, Gida mijin ne ba gidaje.
Kawai.
Maimakon ya dawo Haɗeja ya waye, to sai ya zauna a Ɗan Amar.
Na'am.
Subhanallah.
Kuma a kira ka a riƙa uban zai mata faɗa, ya mata faɗa mai ni da Allah ya mun faɗa.
Kwarai kuwa.
Ya ce masoyinka yuhibbunakum wa la yuhibbunahum, yuhibbunahum tuhibbunahum wa la yuhibbunakum.
Wallahi
Yahudu ma aka ce yana ina son shi, ni baya so na.
Kaki.
To sai ya mace.
Duk wanda ba ya son ka ai
Duk wanda baya son ka, kana jin zai tinkare ka da alkhairi?
Babu ko sau ɗaya. La yaluna kun
To ya'ya mata, ko kun gane cewa sun fi ma kwanciyar hankali a wajen iyaye?
Sun fi tausayi ne.
Kana cefane da ƙyar, in ya samu 1000 zuwa zai ya sha wani abu, in sun kai 10 zuwa waya da kai da uwar tashi duk yadda za ku ne ya zo daidai gurin. In an masa albishir bil unsa da samun ya mace, zalla wajahuhu shine fa'ilin muswaddan. Zalla yana daga cikin a menene akawatu kana. Zai wuni fuskar sa musawaddan tana murtuk.
Bai ji daɗi.
Allah rama mai aka samu? Wallahi sun ce mace ce, ba ma je gidan wata ko ita ta yi ta.
Subhanallah.
Ita ta yi ta.
Hato.
Wallahi ku tsaya ku yi karatun ta da su. Ka leƙa gida da maza 10, da maza takwas, da maza biyar, amma uban sun kasa hutar da shi zuwa kasuwa. Ba gare ta ma ta rage maka cefane tana gidan wani ba. To shi gidanka zai zo ya ci, kana ta a bakin kwalta ka kasa ɗata ko da fafiyar gyaɗa. Shi kuma sun raba bal saboda Allah. Kuma fa ana yi ba. Wa huwa kazimun, yana cike da takaici, wai shi ɗa namiji yake so. Ɗa namiji ba shi ke arziki ba, Allah ne ke arziki. Amma fa ni'ima in ya zama na kirki, baka lafiya ciki lafiya. Wai ya tawara min alƙaumi, yana sassan wa mutane min su ima bushirabi, wai a wurinsa saboda munin abin da aka mai albishir, bai so ma ya faɗa ka cika damun sa da tambaya. Ta sauka dai ta sauka.
Kawai.
Kyale shi aka.
Kyale.
Amma in ka ci a wani ashe an samu karuwa, wala namiji na nan, to tambayi zuciyarsa, da mace ce ba zai baka wannan amsa ba.
An samu saurayi.
Allah ya ce to haka muka ga dama mu baka macen. Ayumsikuhu ala hunin, zaka riƙe ta a wulakance ne, am yadussuhu fi turab, ko kyautar zaka je ka turbide ta cikin turbaya ne. Ala sa'a ma ya hukumu. Wannan da abu da mutane jahilai suke yayi muni.
Lalle.
Ai duk kyautar da Allah ya maka ka ɗauka ita tafi dacewa da kai.
Shi kenan kuwa.
Aka saki aka baka wanda zai kashe ka, ina amfanin haka?
Allah ko ya hana.
Kuma fa labarin nan kana ji 'ya'yan sun kashe, kuma sun sa an ɗauka an kai daji.
Ƙwarai kuwa.
Kuma suna cewa in kana da kuɗi kuma nan tsayar take ma.
Kuma suna sa iyayen gudun hijira.
Da ranka baka mutu ba su hana ka saiwa su ƙara ka kotu. Yanzu ne karatun nan ma yake ina kaluka kafin ka ji mace ta kashe ubanta ɗaya, namiji ya kashe biyar, ita dai ta kashe miji, shi ma laifin uban ne.
Ni ban taɓa ji ba ma.
Kuma wallahi aka ce ma ka taɓa jin mace ya ta kashe ubanta ko wulakantawa wallahi. To amma da yake mu dai haka muke bakin haure daga can wajen gabas, a ba mu namijin. Walau yuwakizullahu nasa, ko ba nan ba ne?
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Yace lillazina la yu'minuna bil akhirah, a ɓangaren wanda ba su yadda akwai hisabi na ƙarshe, akwai masalul su mummunan misali. Walillahi masalul a'la, siffa madaukakiya wadda siffar da ba mai irin ta, ta Allah ce. Idan aka ce Allah, wato wannan suna da yake ismul a'azam din ne, da ba ma guje da Kirista da Musulmi da ba Yahude ya san dai wa ake nufi.
Haka.
Da ka ce Allah, sai dai ma nashi sunan da yaransa.
Lallai.
Munan yaran Hausa a ce Ubangiji. Wanda bai zuwa makaranta sosai ya ce wai an ce uba an ce giji, da Allah ka yi haƙuri, da Allah ka je ka koyi Hausa.
Gaskiya ne.
Abun kunya ne wannan da sakarci.
Wallahi sakarci.
Sakarci ne da abun kunya.
Da me yasa za a ce Ubangiji?
Wai da me za a ce Ubangiji?
Ya wasan ma bai iya ba.
Hausan ma alaji ga ka kusa da budurwa ka taso, to ina za ka je ka iya ta?
Ni ma dai ban ga ba.
Da daga gaba kake In dai ka bar 'Yan Kaba, to in ka kasa gane Hausa ba abun mamaki ba ne.
Na'am.
Saboda ka zama alan guburu ko ya gani Allah ramma. Amma dai wai dan an ce Ubangiji ka ce wai an saba wa Qur'ani.
ولا يستقدمون.
Walau harfu taqdiri limtina'in ko to da a ce yuwakizullahu nasa bi zulmihim, Allah na kama mutane da irin zaluncinsu, da malaman da almajiran, da talakawa da masu kuɗi, musamman wanda aka ambata. Kai shegantakan mamana, ka rena Ƙur'anin, ka ƙaryata shi, ka gaya mai magana, ka jira ƙarshen ka kuma ba zai albarka ba. Ki rena shi, ki gaya mai magana, ki harari Ƙur'anin, ƙarshen ka ba.
Gaskiya.
Ai garanti ba a gare shi. Wannan wani irin musulunci ne wannan?
An samu akasi.
Fa iza ja ajalhum, kuma idan lokacin su ya zo, da mulki ko ba mulki, da kuɗi ko ba kuɗi, da ilimi ko ba ilimi, mara kunya ne ko mai mutunci, la sakinun sa'ata, awa ɗaya Allah ba zai daga kafa ba. Kuma saboda adalcin Allah, duk yadda za ku wulaƙanta littafin sa, wala taqdimuna, ba za a gabato musu da ajalin kafin wanda Allah ya yanka ba.
Lallai kuwa.
Shi yasa kake ganin mu ce ta kashe mutane, ya ta zagin mutane, ya cin amana, ya zagi wancan, ya zalunci wancan, Allah ya shiru kuma bai san da shi ba. Inna ma numli lahum liyazdadu isma wa yaj'aluna lillahi.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Wa yaj'aluna lillahi, suna jingina wa Allah, ma yakrahuna, abinda su suke tsana. Ba ka san abu kana jingina wa Allah. Karatun a fili yake.
Fili.
Kai ba kowan kowa ba, ba komi ba, ba ka so a zage ka kuma ka zagi littafin Allah.
Subhanallah.
To cire zagin, ba ka zagi, ba ka so a ƙaryata ka kuma ka ƙaryata littafin Allah.
Lallai kuwa.
Yanzu duk wanda ka nuna, musamman ma a ce dattijo ne da rawani da kwagiri, a ce haga makaryacin nan.
Subhanallah.
Allah sa ya ji.
Lallai kan wannan.
Amma za ku ƙaryata littafin Allah kuma shikenan sai ku ce Allah ya muku yadda kuke so.
Hanya.
Ai ko azabar da Allah ya ba mu ta ƴaƴanmu ma, da muna da hankali ya isa mu yi tunani. Kai a wahale, su a wahale, ka yi sammako, ƴaƴan su yi sammako, in kuka yi sati ba ku fita ba sai kun roƙi ma isha sadaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sati ɗaya tal. Bai kamata ku zauna da 'ya'yanka ba ka tambaye su waya aka yi hakan, Allah anya Allah yana yi da mu kuwa? Kuma babban abin mamaki, awa minti ɗaya in zai ga ɗansa ya tsaya wajen Ƙur'ani, wallahi sai ya kore shi.
Ai kai kuma.
Kai da gaske.
Ya ga ta musiba.
Ya sa Allah kore.
To in ka kore shi, mu muka ragu ko kuwa? Akwai fa mutumin da yake ganin wai in ma ya yarda da abin da kake faɗa kamar kai ya taimaka.
Wani yake ya taimake ka.
Saboda Allah. To ai bai san haka ba shi. Shi yasa suna jingina Allah abin da ba sa so. Ku ƙaryata Allah, ko ba ku so a ƙaryata ku. Ku wulaƙanta littafin Allah, amma ko ba ku so a wulaƙanta ku. Ku yi wa littafin Allah tsegumi da gulma da shegantaka, amma kai ba ka so a yi maka haka. Ku jingina wa Allah wani abin bauta, amma kai kuma baka yadda a jingina maka abin da ranka bai so ba. Wata sifa alsinatuhumul kaziba. Ka ji karatun ko?
Na'am.
Harshen su yana siffanta musu ƙarya, anna lahumul husna, su ne ma da abu mafi kyau. Wai mutum na faɗa da Qur'ani shine na Allah kuma shine na Allah.
Shi ne ma musulmi.
La jarama, babu tantama, anna lahumun nara. Kai kana jin kai na kirki ne, Allah ce suna da garantun wuta, wa annahum mufraduna, waɗanda za a yi banza da su a wurin mu. Ko shugaban ƙasa ce kai ka fursun ya banza da kai, akwai ran da kake da kwanciyar hankali tunda baka san ranar fita ba.
Lallai kuwa.
Amma ya ce aje ka shekara 10, 10 za ta zo inda sauran rayuwa.
Lallai.
Amma ya ce a aje shi na yi banza da shi ba rana.
Ya girma.
To balle Allah ya ce zai aje kai banza da kai, wa zai je roƙi Allah?
Haba.
Wala tusalu ana sahabil jahim. Ai kira waccan wala tasal.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Allah ga
Ƙwarai.
Ayoyin ƙarshe to.
Na'am.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Babu. وما أنزلنا عليك.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
A'a, ba ma rubu.
نعم.
Oga ya kama ne?
Akram kallahu.
An buɗe na ce ba ne.
Tallahi.
Aya ɗaya ta targaɗe biyu. Laifin ku ne ba sadaka. Wallah ruwa asiri. Kuna tonawa mai jan baki. Ina ma ka ja ne, ni ma ɗin zan ruɗe.
Tallahi.
Wannan ayoyi na ƙarshe jama'a, daga su za mu tsaya. Amma muna da taliki ko na minti 5.
Na'am.
Alhamdulillah, ya yi daidai ko tara saura minti 5 ɗin. Sai a tashi insha Allah. Allah ya ce ni Allah laqad arsalna, garanti na yo aiki, ila umamin, wajen wata al'umma, min qablika, tun kafin kai. Kafin Annabi Muhammad ya zo, an aiko wa wasu al'ummar wasu annabawa. Fa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai dai aka samu matsala daga mutane. Shaydan ya ƙawata musu aikinsu. Yanzu al'umma, matsayinka na musulmi, a ce kiɗa, ɗanka da matarka da ‘yarka su je su saurari kiɗa ya fi maka fiye da saurari Alƙur'ani. Wannan shine zamaninmu. Wannan yanzu ma Aisha dan ya ga ‘yarsa da matarsa da sirikarsa suna cashewa a wajen DJ, ba zai musu faɗa ba, amma da za su tsaya minti 1 wajen Ƙur'ani sai ya yi musu ashar. Wannan ita ce al'ummar.
Allah sauka.
Ita ce shine laifin. To ai baya yiwuwa Allah ya ce abu bai da kyau don gudun zagi a ce kakka faɗa. Ai dole aikin shaidan ne wannan, ba aikin Annabi Muhammadu ba ne wannan. Allah ya ce shaidan ya ƙayata musu ayyukansu, fa huwa waliyuhumul yawma. Allah ya ce to yau ranar ƙarshe ta zo, shine jagora.
Subhanallah.
Yadda manzon Allah zai jagoranci al'ummarsa, shaidan shi ma zai ce nawa ku zo nan sahu biyu, fariqun fil jannati wa Fariqun fis sa'ir, kuma walahum azabun alim.
wa fariqun fis sa'ir.
To jama'a, mu lura da wannan aya. Duk rigimar duniya, Annabi ya ce kaza, babu sha Qur'ani ya ce kaza, lura da wannan aya sai ka zauna lafiya kadai. In kuma ka rena ta ƙwaya ɗaya ce, to ala raka taki gona. Allah ne ya ce, ka lura da kyau, wa ma anzalna alaikal kitaba, ba mun saukan maka da wannan littafin ba ne dan wata manufa, illa, ka lura da kyau, litubayyana lahum. Ka je inda litubayyana lahum din take. Wannan ce aka yi wa taransifa zuwa wancan surai, a zuwa wancan aya, aka yage ta daga nan, aka barke rabinta, aka mai can. Sai dan litubayyana lahum, ka yi musu cikakken bayani. Ka lura da ayar na Allah ziktalafu fihi, abin da suka saba na cikin Qur'ani. Yau da Annabi zai zo yana raye ga kana aiki, sai ga ba haka aya ta ce ba, zai zo maka bayani ya ce wannan aikin haka aya ta ce.
Ga yadda aya ce.
Shi ne bayanin kawai da Annabi. Ka lura fa, allazi talafu fihi, abin da kuka saba fihi na cikin Qur'ani.
Shi kadai zai bayani.
Shi kadai ne. A na ga kana azumi da sauran haske kake shan ruwa, sai Annabi ya ce ma ba haka aya ta sauka ba. Naga kana sallah 12, ba haka aya ta ce ba, sai rana ta karkata. Naga kana la'asar 3:30, dan yi haƙuri ta kai ko 4 da wani abu mana.
Ina ruwan gaɓe gaɓe.
Ko ba gaskiya ba ne?
Garwa.
Na ga kana magariba da sauran haske, yi haƙuri, kalmar magaribar ba haka Allah ya sauka mun ba. Banda wannan gyaran ba abinda Annabi yake.
Ya je ya isa.
Illa litubayyana lahum, sai dan kai musu bayanin allazi talafu fihi, abin nan da suka saba na cikin Qur'ani. Annabi ko ganin kai musulmi kana aiki a wani guri ka saba wa aya, zai ce ayar haka aka sauka min, gyara. Amma Allah a lura ko ba ko kai da ba ne, Alhaji Aminu?
Yana da ja.
Ma baka yadda ba haka ta sauka.
To a gyara mana, Alhaji Muhammadu.
Ai bayanin da suke cewa babu a Qur'ani kenan, wannan kuma shine bayanin da kai.
Ka yi aya ba daidai ba, annabi ya ce ba haka take ba.
Gaskiya ne.
Ni ne bayani.
Wa hudan, Qur'ani shiriya ne, Qur'ani ba bata ba ne, rahama ne Qur'ani, Qur'ani ba tashin hankali ba ne. Amma liqaumin yu'minuna, ga waɗanda suke amincewa. In baka amince ba, Qur'ani ya zama azaba a kanka, ka kwana da bakin ciki, ka tashi da bakin ciki. To alhamdulillah, nan za mu tsaya. Ina da ta'aliki kamar yadda na faɗa, wataƙila zan saɓa wa tunanin mutane masu yawa mabiya ƙur'ani. Ta'aliƙin shine yaban gwani.
Ya zama dole.
Ya zama dole, amma in kai adali ne. To wannan yaban za ku ji bambara kwai. Na yaba, na jinjina wa ƙungiyar Izala. Yawwa, yanzu zan yi bayanin ai. Na yaba, na jinjina wa ƙungiyar Izala. Ina ganin ai su ne suka rubuto takarda ko?
Lauyoyin ƙungiyar Izala.
Lauyoyin ƙungiya Izala, jinjina kan jinjina. Ushajji'u lakum summa ushajji'u lakum. Ina jinjina muku kuma ina ƙara jinjina muku. Kun san abin da ya sa? Duk mutumin da ya yadda idan ka ci mutuncin sa ransa na ɓaci, ya nemi a gyara. To sai dai ni ina da wata alamar tambaya guda ɗaya. Anya lauyoyin nan sun san Ƙur'ani? Anya lauyoyin nan sun san constitution kuwa?
Biyu ko uku. Biyu.
To jinjinar da nake musu, jamin aya Allah ba. Mutum ko da jemage yake bautawa, ko da kare yake bautawa, wannan ayar ta ce a zage shi ko ta hana?
Ta hana.
Me zai biyo baya?
Mai sabu.
Saboda jahili ne mai wannan bautar, faisubullah adawa za su ɗaya karatunku bai zo kai ba, ko karatunku ya zo kai, tunda kun gama karatu Kun tsallake ayar, kun ƙaryata ta, kun ce ba ku yadda ba.
Kun tsallake.
Dole labudda ɗaya faru. Shi yasa na ce mun ji daɗi wanda ya nemi wannan ya gane cewa an zazzage shi ko a janye a tuba. Wanda ya fara shi ya kamata ya fara tuba. Kuma muna godiya, gyara zai zo Najeriya.
Gyara zai.
Kirista hankalinsa ya kwanta, ahalin sunna hankalinku ya kwanta, mu ma hankalinmu ya kwanta, hankalin ɗan ɗariƙa ya kwanta. In ka zo ka ja aya ka ce Allah ya ce wanda ya aiki kaza kafiri ne, yanzu aya in ta zo ba ca take wallazina kafaru wa kazzabu ba? In kai kafirin ne ka sani yayi. Sai na ce Ma'aisha kafiri? Sai na ce Ma'aisha ɗan tsitsi ne?
A'a.
Sai na ce Ma'aisha ɗan ƙalaƙato?
A'a.
Sai na ce mushriki ɗan biɗa?
A'a.
Idan mushrikin ne ko makaryacin ne ya gane.
Ya gane, ya sani.
To lokacin da Allah ya aiko annabi, ba zazzage shi ba? Wace kotu, wace takarda ya rubuta ce in kuka ƙara za mu shiga kotu? Ko wajen Allah. Ina nan ma zan gaya ma inda bai kai ƙara ba wajen Allah. To sai Allah ya ce idan an farmaki mutuncinka, an kawo ma hari, an yi maka ƙarya, an zazzage ka, kai ɗan tatsi ne, kai ɗan ƙalaƙato, kai ɗan bid'a, kai mushiriki, kai ra'asul jarima, Duka, amma kai zindiki, kai masu sukatul kazzab, kai kafiri, kai wakilin Yahudu, kai wakilin Kirista, Kai ɗan shan jini, kai wakilin arna.
kai zindiki. arna.
Wannan kalmomi da na faɗa, akwai wanda ba a faɗa mutane ba? Wace ƙungiyar ta faɗa wa mutane wannan kalmar? Ita ce dai ƙwaya ɗaya, ita ce wannan wadda nake jinjinawa ɗin. To bari mu ji a Ƙur'ani ya ce in kai mana irin haka, a sharul haramu.
نعم. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Haka Allah ya ce, famani ita da alaikum, wanda ya tsallako muku iyaka, kuma da martani alaihi.
Akan.
Ai mun sha samun tambaya cewa me yasa ba ma ce da 'yan ɗariƙa kaza da kaza ane musu suna? Ba su yadda da da'awar da muke ba da yawansu daga ciki, amma ba su yi mana kazafi ba, ba su zage mu ba, Ba su ci mutuncinmu ba, amma ko su ɗin da sun yi, muna da 'yanci, muna da freedom mu mai da martani, mai reply ɗin abin da suka yi mana. Ba su yi ba. Famani ta da alaikum, akwai wanda yake da awa Ƙur'ani ya taɓa cewa shi ɗan tatsine ne? Kai, muna gaya muku, da ba ku ce sunan ku ‘'yan Izala ba kuka yi kashe, wallahi daga yau mun daina faɗa. Daga yau mun daina faɗa. Amma ku kuka yi rijista kuka ce sunan ku haka bayan musuluncin da Allah ya ce ku.
Ga hina a jikin motocin kuma a jiki.
A constitution ma naku, Allah rama, duk a rubuta haka yake.
Na'am.
A mota a rubuta haka yake.
Lalle kuwa.
Sai Allah ya ce to kun zage mu, kun mana ƙarya, kun mana sunan da ba namu ba, kun tsallako iyaka. Sai Allah ya ce fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Kun ce tatsi ne, kun ce Kala Kato, Maisha ya ce tunkuza, Awali ya ce bunsuru a babbar riga, wannan ya ce kaza.
To he me kuma?
Wa ya fara? Shi yasa nake muku jinjina, kun samo bakin zaren, tunda kuna ganin ana cin mutuncin ku kamar yadda kuke jin zafi. In takunu talamuna.
In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun.
Ashe ba daɗi. Shi yasa na ce ina jinjina muku, kun samo bakin zaren. Yadda kuke jin mutanen nan suna da mutunci a gare ku, to ka haɗa irin su gaba ɗaya na duniya gaba ɗaya, Ƙur'ani mu ya fi su mutunci. Ka zo dalilin Ƙur'ani kai mana ƙazafi. Wai ba ku banci wannan aya ba ne ko waɗannan lauyoyi?
Alama ne.
Constitution ɗin da ya ce kada ka keta alfarmar mutum, ba ku fahimce shi ba ne wai? Ƙara musu ɗaya, Alaramma.
Na'am.
Uzina lillazina yuqataluna.
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Uzina, an ba da permission. Daga wa? Daga Allah ya ba mu izini. Ko da muke mai da martanin, izini muka samu daga Allah. Wallahi da ba izini ba za mu mayar ba.
Gaskiya labari.
An ba da izini lillazina yuqataluna, ga wanda ake yaƙasu. Makircin dare daban, na rana daban, ƙaryar dare daban, ta safa daban, sunan banza, wulaƙanci, maƙarƙashiya, ƙarya, sharri. Sai Allah ya ce mun ba da dama ga wanda ake yaƙa bi annahum zulimu, a matsayin an zalunce su. Sai ce to in kun nemi agaji, fa inna Allah ala nasarihim laqadir.
Ai taimakon ne zai.
Ƙwarai kuwa.
Ai taimakon shi yasa nace ina jinjina ƙungiyar Izala, ta nemi a gyara.
Insha Allah.
Ba wai haka kawai da muna jin haushin ku ba. Idan kuka kai mutum bango, ka ana ganin mutuncinka, ana ganin mutuncinka, ka kai mutum bango, to wallahi in ya dawo shi ma fa.
A ƙwarai kuwa, yadda ka keta ya ga zai keta ka.
Ƙwarai kuwa.
Wai ba aya ta ce wa qulu lin nasi husnan ba?
Ƙwarai kuwa.
Ayan nan, dan Allah, tunda kun fi kowa ilimi da gane sunna, dan sunna ita ke sa ku gane Qur'ani. Wa qulu lin nasi Mu mun ji babu da imani, mun ji makiya annabi ne, mun ji mu ba musulmi ba ne, amma dai mutane ne ko?
Husna.
Aya ce ta wa qulu lil mu'minina ko lin nasi? Cewa te ku gaya wa lin nasi, sauran mutane, ko maguzawa ne ko kiristawa ne ko su wane ne, ku gaya musu magana mai kyau. Duk kafircin kafiri ya kai Fir'auna? Lokacin da Allah ya aiki Musa da Haruna, faqula lahu qawlan layyina, cewa aka yi da kun je ku ce masa kafiri, dan iska, ba ma guje, mai kashe mutane, a zalimi, ya ce ku faɗi magana.
kashe mutane,
Mun ji mu ba musulmin ba ne, ba mutane ba ne mu. Anya wannan lauyoyi ne kuwa?
Akwai dai aya tambaya ga.
Ba wan ba kanan, ba fahimtar constitution din, ba fahimtar Qur'ani. Wata ayat ta ce wa qatilu fi sabilillahi.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
To ku ji wannan da kyau. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. In annabi bai yaƙi ba, ya yaƙi ba? Me yasa ya yaƙi? Da ya zo yana wa'azi ne kawai ya ce duk wanda bai yarda da la ilaha illallah ba, sabai ku ɗau takobi ku kashe. Ya faɗa muku Allah, suka ce ba sa so sai sun yaƙai. Allah ya ce mai da martani. Sai mu da mun ce bunsuru a riga, dan mun ce farfesan zato, ce mana kai faɗan tatsi ne ɗan ƙalaƙato, sai mun ce ƙwace kwali arnan wani gari.
Wannan aya ta ce ne da Allah ku ji ayan nan da kyau.
Karuwar kwandila.
Wallan ina take ne ayar bai ce ma? Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yi yaƙi akan hanya Allah, allazina yuqatilunakum, iya waɗanda suka yaƙe ku. Dan shi'a yayi mana wannan wulakancin, yayi mana wannan sharrin. Da kai adali ne sai ka zo ka tambaye mu da kuka ce da Qur'ani kadai za ku yi ibada, ya sunan ku? Dan kar mu je mu gaya muku sunan da ba naku ba. Wa amma li annaka jahilun, da yake kai jahili ne kuma zalimun, sai ka faɗa mana sunan da mu ba mu taɓa cewa namu ba ne, kuma sai mu kwanta sai mu shiru. Yau kuma shekara kaza kana gaya mana, mu kuma duka shekara kaɗan sai kuma ka ce ga lauyoyi. Mu da za mu je gaban mala'iku, lauya hukuma ne shi ma ba sai ya dire gaban alƙalin ba. Alƙalin da yake mai ilimi ne, mai hankali ne, mai adalci, kawai shi kenan sai alƙalin ya ce duk a kamo ku a ɗaure, kun ce musu bunsura a riga.
Ai ya tambaye ku dalilin ma da aka yi aka tukuna.
Ku daina, mu daina.
Kawai.
Shine gaskiya.
Shine adal. Ai ba sai an je kotu ba, ku yi haƙuri. Kotun Allah fa za mu da ku gaba ɗaya. Kuma waɗannan ayoyin, wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum, me tace gaba? Wala Kar ku fara tsokana.
Ta'tadu.
Ai mun san layin Boko Haram kuke. Wai kun san abin mamaki a takardar ma da na karanta? Wai a ƙarshe sai aka ce irin wannan wa'azin ne ya haifar da Boko Haram. Wai dan Najeriya za ka gaya wannan magana?
Kuma dan izala kai.
Kuma dan izala zai faɗi wannan magana. Wai da Allah, shi yasa nake da tambaya da challenging akan lauyoyin nan.
Gaskiya ba
Ina da challenging akan su. Anya ba ya asara kuɗin tara ba kuwa? Anya wala ta'atadu, kar ku fara tsokana. Duk mutumin da ya ce bai san, kun taba ji mun ce da yan ɗariƙa? A'a, kun taba ji mun ce da yan ɗariƙa mushrikai, yan bid'a? Me yasa ba su taba mu ba? Wanda ya taba mu, ko shine jikan shedan, wallahi za mu taba shi. To sai na je makarantar yabi shedan, ga wasu shedanin a kusa da kai, baka gama jefe su baka tafi wani guri.
Su ya kamata a fara jefewa.
Inna Allaha, ku ji Allah yadda ya faɗa ba, garanti Allah la yuhibbul mu'tadina, bai san masu tsokana. Sai muka ce sai mun yi tsokanar, mun shirya da Allah ko mun bata? Ya akai ku kuka manta da ayoyin nan kuke tsokanar? Ku ce mana wanda ya ce zai ibada da Qur'ani ba musulmi ba ne, ga aya ga hadisi, ku tafi na me yi mana kazafin sunan tatsine da Kalakatu. Wallahi wannan sunayen idan ba ku gyara ba za mu riƙa matsawa mu yi sama da su. Amma in kun gyara daga yau, ku yi sanarwa, zagin da kuka yi wa sauran al'umma da cin mutunci da sharri da kazafi, dama fa ba ƙarfin ilimi ba ne. Bari gaya muku, yanzu ne ta bayyana.
Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai kuwa.
Karfin yan ɗariƙa ku zo ku taya mu ba abin da za mu iya ne. Ilimi ba zai iya maganin da awa Ƙur'ani ba in dai irin nasu ne. Idan da zai iya, duk da ba a zo nan gurin ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ku gaya min din Najeriya ƙungiyar da ta tara wanda suka fi iya zagi fiye da wannan ƙungiyar.
Babu, ba ta da ta biyu.
Ba su ma bar kansu ba.
Tsoho tsakanin su ma ba su bar shi ba.
Eh, su ma ba su bari ba.
Ƙwarai kuwa.
To ya za a yi a ce kun fi kowa? Ni falawoyin nan ba ma da ba kai.
Ni ma ina shaka.
Tsakanin da Allah ba su bayanci aikin su ba.
Lauyoyin masallaci, lauyoyin masallaci.
To ga nasihar da Allah ya muku.
No.
Ai kun yi ɓanna baya, wanda kuka zaga daga nan har duniya ta tashi ba ku da ilimin cewa Allah ma ya kama sunansa, balle a cikin hadisi ba sunansa, babu tatsine a hadisi. Da wani hadisin kuka dogara kuke ce mana yan tatsine? Aya huta, tunda ba ku aiki sai da sunna. Wani hadisin ya ce wanda ya aikata Qur'ani sunan shi kenan? Na rantse da Allah, na rantse da Allah, idan kuka kawo hadisin da ya faɗa haka, daga yau zuwa gobe na koma izala.
Ya girma. Ka samu goyon baya.
Kuma za mu tafi da ku.
Allah ya saka alkhairi.
To ya za ku ƙirƙiri ƙarya? Kun ce ba ku aiki sai da sunna da Ƙur'ani. Wace sunna ta kira mu ƴan tatsi ne? Na rantse da Allah na kuma idan kuka kawo hadisin da ya ce wanda ya bi Ƙur'ani ɗan tatsi ne, da ni da jama'an mu yau wallahi mun koma izala. Tunda harkar ilimi ce yanzu ta dawo, taban kaura da zagi ta zo iyaka. Ba ku so a zage ku, Allah kuma bai so a zage wanda ma ba musulmi ba. To an zo iyaka.
Yanzu ta ilimi za a kawo hadisin. Kun san na sha sa gidana a kyauta. Wanda ya kawo hadisin da aya ta fassara, gidana har yanzu bai ciwu ba. Ɗan sanda ɗaya ne
ya gwada.
Ya kira ni a WhatsApp.
Na.
Ya ce ni polis ne. Na ce to ya aka yi yallaɓai? Ya ce ka ce in an kawo ayar da ta ce Annabi Musa ya tafka wa mala'ika mari, ya yi mai ido ɗaya, mala'ikan mutuwa. Na ce garanti ba ni na kawo ba, Bukari ne. Ya ce kayi alkawarin zaka ba da gidanka. Na ce ƙwarai yallaɓai, na yi alkawari. Ya ce to ka sauraron, gobe zan kawo ayar da ya fassara.
Na.
Ya kawo.
Na.
Ya badan badan ɗin shi, ya badan badan ɗin shi, ya turo mu. Kwana na biyu sai ya kira ne ya ce malam da Allah kai haƙuri.
Ya
Na tambayi malamai sun ce gaskiya wannan hadisin bai daidai da aya ba. Na rantse da Allah har yanzu WhatsApp ɗinsa yana kan wayata da hoton da uniform ɗinsa ma na police.
Zai ce gida.
Ya ce da Allah na ji malamai sun ce bai dace ba. Kuma har yanzu gidan a kasuwa yake. In dai ka kawo wato wa yake Bukari ya kawo mu Annabi Musa ya tafka wa mala'ikan mutuwa mari.
Ya cire mai idanu.
Ya cire mai ido ɗaya. Yanzu mala'ikan mutuwa ido ɗaya gare. Na rantse da Allah in ka kawo aya yanzu gidana na baka.
Allah cika lada.
Kun ga irin wannan shine za a yi da'awa ta ilimi. Amma dan ka da jahili da mahaukaci dan ya ce kala kata ko ta ne ka saurare.
Kowa ma faɗa yake.
Jahili ya san me ake a duniya? Shi yasa nace gyara ya zo, ina jinjina muku Ahlus sunna.
Allah gyara.
Ba Allah ne ya ce muku wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To ahli sunna, ku ji wannan aya, kun fi mu gane ta.
Wai ba.
Wallazina ismul mausul, iza fa'alu fahishatan, idan suka aikata banna. Idan aya ta ce kakkai zagi sai kai mai kai?
Banna.
Banna ce ko? Au zalamu anfusahum, ko kusa suka zalunci kansu suka jefa kazafi a inda Allah bai ce a jefa ba. Zakarullah, sai suka tuna Allah. Yanzu sun tuna Allah cewa lallai an ci mutuncin malamansu.
Gaskiya.
Sun tuna Allah lallai an ci mutuncin malamansu. To Allah mun tuba. In sun tuba sun daina, mun daina. In ahasantum ahasantum li anfusikum wa in asatum falaha wa in utum. In kun dawo ruwa mu dawo ruwa, dama mun ruwan mu na nan a gefe.
Allah cika lada.
Amma yadda muka fita bakin ruwa, kuma ku fita bakin ruwa, ku daina mana ƙazafin da ba shine ba. In kuka ce mun ce Qur'ani ya isa ibada, ba sharri.
Kwarai kuwa.
Amma in kuka ce mana tatsi ne ko Kala Kato, tsakaninmu da ku Allah ya isa.
Suka ce mun ƙaryata annabi nan masu.
In suka ce mun ƙaryata annabi nan ma ƙarya kuka yi mana.
Kwarai kuwa.
To saboda haka in kun aikata fahisha aw zalamu anfusahum zakarullaha fastaghfaru Dawo ku ne ya fiye ga ai mu za mu ba ku umarni.
لذنوبهم.
Lauya ai sai ba mu umarni mu tuba kwana sati 2. Lauya zaman sa muke.
Na.
Ai mu ya kamata da kuka fara cin mutunci, fastaghfaru, ku nemi yafiyar Allah.
Gaskiya.
Saboda ai kun san wa man yaghfiru dhunuba, ba mai yafa laifin sai Allah. Amma in dai ba munafukai ba ne, sai ƙarshen aya ta ce ya zama wa lam yusirru ala ma fa'alu, kar ya zama sun dake sun yi kunnan uwar shegu akan abin da suka aikata. Gobe ku koma ku zage mu, mu zage ku, ku ce kuma za ku yi kara. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum
Ya alam.
Ya zama kuna sani. Shin da kun san zagin ba daɗi da Allah ya ce ka ai kuka yi, ku wanda kuka yi a baya?
Ritaya ce kawai bayan suke gani.
Ni jinjina musu nake, na saba tunaninku. Ina jinjina wa Izala, ushajji'u lakum summa ushajji'u lakum.
Abin da ya koro bera.
To wai anya lauyoyin nan ma sun san me suke kuwa? Idan aka ƙaryata Allah, wai Allah cewa ku ɗau, wai annabi da aka zage shi lauya nawa ya ɗauka? Ni ina ma magana wace sunna ce ta ka ɗau lauya ma. Ni hadisin ma yau nake nema.
Ai fa ka.
A kawo min hadisin da ya ce in an zalunce ka ma ka ɗau lauya. Annabi ma an taɓa magana wani lauya a zamanin shi? Lauyan kansa ma biɗa ne.
Kwarai kuwa. Na ba.
A ko kana shakka ma Allah ma?
Ba na shakka ko ɗaya.
Wani hadisi ya ce a ɗau lauyan?
Allah ya ƙara sutura.
To mun yafe, ku ɗauka dai, duk da kun yi bid'ar a gurin, a tafi a haka. Amma dai ku tuba abin da kuka yi farko, wanda ya fara shine azzalimi. Daga yau mun gane kuskuren mu, ku yi ta da'awar ku kun gane kuskuren ku, kun daina zagi, mu ma mun daina. Amma ni zan yi mamaki a je kotu, irin waɗannan alƙalai da Isuhu da Yakubu su ne alƙalai, su ne ya suke lauyoyi, su je su ce an zazzage su, saboda haka a hukunta wanda ya zage su. Kuma kotu nan ta ce eh, sashi na kaza, sakin layi na 3003 ya ce ku ku zagi uban kowa, kada a zage ku. Da Allah, wai a ina za a samu na constitution?
Ai ne ma dai kan in gaishe.
Su su zagi uban kowa, amma ka a zage su.
Wasu lauyoyi su musu gargaɗi kar su zubar da aikin lauya.
Yo, ai sun zubar.
Sun zubar ai.
Na rantse da Allah, ko ni da na fara constitution yake buri-buri, ana taba karanta shi a nan buri-buri, na rantse da Allah na fi waɗannan basira. Yanzu wai a je kotu, Allah rama shekara guda yana zagi na, ai iyaka kar ya sake zagi na ko buƙatar sa kulle, sai ko ta ce eh, kai ka zagi uban da kaga dama, sashi na 303 ya ce ka zaga, amma kai ka ƙara zagin ka.
Na ga yadda za a yi wannan hukunci.
To ni dai ba constitution na sani ba. Wai wannan ma ba mummunan zato suke wa alƙalai ba na renin hankali?
Wallahi, wallahi.
Kana lauya ka riƙa wa alƙali mummunan zato. Akwai abin da ya faru. Ah, malamin mu wannan dala, wannan yaran dala ku kore su bar gurin, dala dala ku bar gurin.
Na.
Malam Zakariya Balalin Gabas.
Malalin Gaba, Kaduna.
Kaduna, waliyin Allah radiyallahu ta'ala anhu, zakakurin matashi, ga matashin ilimi, ga matashin shekaru, ga matashin adalci.
Allah ya karo da na kuɗi.
Almajirinsa ne fa yake a daidaita sahu, yadda yake ba labarin satin nan. Ya ɗauta mata da yarta sun je bakin ruwa nan, ya ce rigasa. Sai mata ta ce ya ɗan tsaya za ta sai wani ba, sai ce a 'yan sanda ba sa bari ya tsaya a nan, akwai matsala a nan gurin. To tsayawar da ya yi kafin hanya ta warware ya tashi, wai ashe mata ta sauka ta ba yarinya, shi kuma ya yi gaba bai sani ba. Sai da ya je ce baka, sai wai ce to kya iya fita a nan, sai ya gaba ta sai yarinya.
Inna lillahi.
Ita kuma ashe ta shiga police station ta yi report ɗin mai adaidaita sahu ya sace mata ya.
Inna lillahi.
Aka baza jami'an aiki. Da ya jira ya gabata, sai ya juyo da adaidaita sahu, sai ya shiga police station. Ya aka yi? Ce kara na kawo, ga yadda muka yi, ga yadda muka yi, amma ga yarinyar. Sai ce suka ce ka amma ka yi hankali kuma Allah ya taimake ka.
Wannan haka yake.
Domin yanzu da an ganka da yarinyar nan, ƙarshe a kashe ka irin yadda aka yi ta mararraba ɗin nan.
Za su iya. Za su iya.
Dama ta bar lamba wata, aka kira ta da har ta tafi nema, aka ce ta dawo ga yarinyar nan. Da yake yan sandan masu hankali ne da adalci, tana dawowa suka fara sassarfa mata zaki. Ya sharri, ba za ki faɗi gaskiyar abin da kika yi ba, abin da aka yi ba, ki ce ya sace miki yarinya. To yanzu wannan lauyoyin wanda suka je sama ta ɗaya suka yi karatu, abin da suke so an je kotu, mu mun zazzage su shekara 48, masana tarihi suka faɗa suna zagin mutane. To ni in ka cire 48 ɗin ma a rayuwar tawa, ina ina? Haka muka taso ana zagin, har yau haka muka taso. Saboda haka sun zage mu, ai musu hukunci. Sai alƙali ya ce to ko kun taɓa zagin su?
Ai fa dai kam.
Shekara 48 kuna zagi. Sai alƙali ya ce to an yi hukunci, ku da kuka zage su kwanan nan, saboda haka a daina ko a kulle ku gidan bursin ne, amma ku daga yau sakin layi na kaza ce ku je ku ci gaba da zagin uban kowa. Duk fa kalmomin mu ba zagi.
Ba zagi ko ɗaya ba zagi.
To wai dan na ce bunsuru a riga, wai da wa nake ma?
Shi ne ai.
A Kano mutum nawa ne maka lauyan? A Kano mutum nawa ne mai babbar riga da gemu? Je ka haɗe da ka ga masu gemu da babbar riga.
Ba su da iyaka.
Da wa nake?
Shi ne ai.
A dutsen man ma da bunsurin da babbar riga a dutsen man ma. Ba sai mu shiga lauyan ba? Wa kai ya sunanka da kace kai ne bunsuru da babbar riga? Ya sunanka?
Dama kai ne sunanka ne.
Dama ni bunsuru na kira, ba kai ba.
Shi ne magana.
Tun da nake a duniya ban taba jin wannan rainin hankali irin wannan ba. Amma da yake masana shari'a ne, to ko Allah cewa yayi fa in kazzabuka fa qulli.
فإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Kun ji abin da Allah ya gaya manzan Allah.
Haka.
Fa in kazzabuka, ba mun karanta Qur'ani kun ce mu ba ma musulmi ba ne, kun ƙaryata. In sun ƙaryata ka, fa kulli, gaya musu, li amali, aiki na ne ya shafa.
Haka.
Aikin Qur'anin da ba daidai ba ne da ban kaura ne, ku ban mu ban kaura mu mu ta shafa.
ولكم عملكم.
Walakum amalukum, Bukari da Musulun aikin ku ne, ku je ku yi.
Ku ta sunna.
Antum bari'una, kun yi watsi da Qur'ani zalla, wa ana bari'un mimma ta'malu. Mun yi watsi da abin da ba Qur'anin ba.
Tabbas.
Wannan ba ta raba gaddama ba. Sai mai gaba ɗaya ce, to ba an yi wannan ba, ku banni da hallakata. Allah ce ku ba su da hallakarsa, sai ya ce to zarni, ku banni, ni ne ƙarshe.
ومن يكذب.
Je ka kula alarama daga
ذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
إيمانا. Kun fa Allah sanin daidai da kuke cewa ƙara za ku yi a kulle, duka gudun ya ƙare, haddasana ta ƙare, makalalliyar ƙira'a ta ƙare,
Eh, shirin da zagi. Hujja ta kare.
magabatan duk ra'ayinsu ya ƙare.
Kuma sauka sai an yi tan Allah.
Sauka kuma sai an yi ta.
Kuna jin akwai ɗan da a duniya zai tar wannan littafin ya gaba lafiya? Kuna jin akwai ɗan da a duniya zai yi wa wannan littafin makirci bai wulaƙanta ba? Kuna jin a duniya akwai wanda zai sa wannan littafin gaba sai ya daina jin ɗuriyarsa, wannan mutumin ba a daina jin ɗuriyarsa ba?
Dole shi.
To mu kun ji zarni wa man yukazzibu, wai faɗi wannan? Allah ne ya ce ku banni da wanda ke ƙaryata wannan zancen. To da za mu kaddara mu ce Allah ba za mu bari ba sai mun ɗauki lauyoyi suna ce mana 'yan tatsi ne, suna ce mana kaza, wallahi ba za mu ga taimakon Allah ba. Mu da lauya, mun baku da Allah.
Ƙwarai kuwa.
Sanastadrijuhum Sai Allah ce kar ka ce ba mu san suna zagin ku ba, kad na alamu, bari ribe haka.
من حيث لا يعلمون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Ya ce kad na alamu annahu, na ji Allah ma ce innahu sawa'un, muna sane da yadda lamarin yake. La yuhzinika allazi yaquluna, zantantukan banza da suke gaya maka yana ɓata maka rai. Duk mutuncin annabi, jahili kare da doki ya zo ya ce da annabi mahaukaci dalilin Qur'ani.
Mawaƙi.
Kare da doki ya zo ya ce da annabi mawaƙi. Kare da doki ya ce da annabi ɗan ƙalaƙata, ga aya can a ƙasa. Kare da alade da doki ya ce da annabi matsafi ɗan shan jini. Sai Allah ya ce a lokacin da ake gaya annabi, lauyoyi nawa ya ɗauka?
Ko kaɗan. Ko kaɗan.
Akwai inda hadisi ya ce ka ɗau lauyan ma kai?
Bidi'a
Sabuwar sunna.
Ko bidi'a.
Bidi'a ce suka aikata.
Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna. Sai Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, la yukzibunaka sawa.
Na'am.
Ba kai suke, in kana jin wai an zage ka dalilin Qur'ani kai ake karyata, baka san wannan ayar ba.
Eh.
Fa innahum la yukazzibunaka, bari mu muka mai ƙarfin.
Na'am.
Ba kai suke karyatawa ba. Fa innahum la yukzibunaka, ba kai suke wa ƙarya ba.
Eh. Allah.
Ba sun mai ƙarya mahaukaci ba?
Sosai.
Yau ba su yi ma ƙaryar ɗan tatsi ne ba?
Sosai.
Ƙarya maƙaryata maƙiya Allah, ƙarya maƙaryata maƙiya Allah. Sai Allah ce fa innahum la yukzibunaka walakin zalimina. Kai wa mutum sunan da ba shi ya raɗa wa kansa ba ma azzalimi.
Zalunci ne.
Wai wannan lauyin sun karanta Qur'ani ko?
Bisa lismul fusuq ba'da al-iman.
Walakin zalimina bi ayatin lahi, ba bi ayati masussuka ba, ba bi ayati dan gungu ba, ba bi ayati Alasan Lamida ba, ba bi ayati nadaba ba, ba bi ayati Alkashinawi ba fa, ba bi ayati mala Awal kun kuma bi ayati lahi.
Bi ayatin
Gaskiya ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ina ruwana?
Akram kallah.
Aini abokaina ne.
Su
Walakin na zalima bi ayati Rijiya Zaki,
Na'am.
bi ayati Usaini Dan Daura.
Bi ayati Abdul Aziz, bi ayati Abdul Rashid Gana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bi ayatin lahi.
Bi ayati llahi yajhaduna, suna ƙalubale da ja'in ja ne da ayoyin Allah. To Allah, ga ka ga su, ga ka ga su Allah. Sai mu jira ranar da waɗannan lauyoyi za su je su tsaya a ba su ‘yanci su zagi kowa, su yi wa kowa shar. Kuma na yi imani, na kuma imani abinda na faɗa a baya. Kun ji su ma sun ce za su zama ‘yan izala inda an kawo hadisi.
Muna jira.
Hadisin da Annabi ya ɗau lauyoyi saboda an zage shi je kotu, na rantse da Allah ku ba mu shi, mun zama ‘yan izala. Wannan gurin sai dai a ji ina haddasana rana ita yau. Dama na fara. Ina jinjina muku ahlus sunna. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب نجني وأهلي مما عملون. رب نجني من القوم الظالمين ونجني من فرعون وعملي ونجني من القوم الظالمين. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله ما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
A dala rana ce idan Allah ya kai mu, akwai 'yan kwamiti na abin da muke ajiye har na manta ma ka gani. Ina so idan Allah ya sa da za ku zo da wuri, muna so mu ɗan yi lissafin abin da aka rushe da wanda ake da shi a ƙasa, mu san inda muka dosa.
Insha Allah za a iya.
Yawa, sai a baku dan duba littafin ko awa ɗaya. Kuma akwai Malam Lawali, Allah ya bashi yarinya, an yi suna, Allah ya mata albarka. To a wannan satin abin da aka samu, akwai Malam Suleiman Jos ya ba da 1,000. Akwai Malam Nasir Bauchi, dan gidan Malam Adamu Bauchi kenan, ya ba da 2,000, alaramma kenan mai 62. Sai kuma Malam Bashir Garba 1,000. Sai wata 1,000 babu suna. Sai Nazifin Malam 200. Sai matar Misbahu 200. Sai wasu matasa yanzu da suka ban 500 500 kuma sun tashi, na ɗan manta suna. Sai wata 3,000, ita ba bata zo da suna ba, sai ai bayani in ba ta nan ba ce a zare ta daga gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa
Allah ya ba da
Allah malam da yake ba kai za a zaga ba ko.